Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa mana manufofinsa a rayuwa. To zan takaita magana cikin tarihin Shehu radiyallahu anhu cikin wannan manyan manufofinsa guda shida wanda ya faɗa ma wani ɗan jarida mutumin Hijaz lokacin da ya tambaye shi ko yana da manufofi a rayuwa, ya ce eh, ina da manufofi guda shida. To rayuwar Shehu gaba ɗaya sun takaita ko za a iya kallon su cikin wannan manufofin nasa guda shida. Ya ce manufana na farko shine kiran mutane zuwa ga addinin Allah, addinin Musulunci. To kuma kamar yadda ka sani, kafin Shehu Ibrahim ba a yi wani ɗan adam mutum guda ɗaya wanda ya musuluntar da mutane masu yawan mutanen da suka shiga addinin Musulunci kamar Shehu Ibrahim ba. Watan ba yaƙi, ba takobi, ba bindiga, ya kira zuwa ga addinin Allah aka amsa, wanda ya kai ma a rana ɗaya, kamar yadda duk masanan tarihi sun sani, akwai randa a rana ɗaya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya shigar da mutane 4,000 a addinin Musulunci. Yana faɗi a cikin ɗaya daga cikin rihlolansa: kaza ka fi tamalahi na qultu kalimatat tauhidi iz nataqtu an taqtu kullan nasi bi shahada wa hum ulufun qabilu sa'ada. Yace haka a garin Tamale a cikin Ghana, lokacin da na furta kalman shahada, sai dukkan mutanen, watan da aka tara mutanen wannan ƙauyen wanda da maguzawa ne, gaba ɗayansu suka amsa da la ilaha illallah tare da ni, suka karɓi wannan addini na Musulunci. To haka dai Shehu radiyallahu anhu ya rayu cikin yada addinin Musulunci, wanda a ƙasar nan ma akwai mutane da dama dubbai wanda suka karɓi addini ta hannun Shehu radiyallahu anhu. Sannan manufansa na biyu radiyallahu anhu ya ce ƙara kusantar da mutane zuwa ga Allah. Watan ba wai sun shiga Musulunci, mun sani Musulunci makamai ne. Dukan mu muna karanta hadisin da lokacin saboda muhimmancin shi sai da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya tankwashe kafa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ɗaya daga cikin ɗalibai, dan a nuna mana muhimmancin karatun. Shine hadisu Jibril, wanda malamai ke ce ma hadisu Jibril, wanda aka nuna mana makaman addini guda uku: akhbirni anil islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. To dai haka Shehu ya ce in ci gaba tafiyar da su cikin wannan makaman addinin, daga Islam akai makamul iman, daga iman akai makamul ihsan. Na'am.
Sai na uku.
Na'am.
Cikin
manufofin Shehu radiyallahu anhu. Na'am, manufa ta uku shine yada harshen Alqur'ani, in ji Shehu radiyallahu anhu. Ce manufa na uku shine yada harshen Alqur'ani. Wannan kuma ya kai ma in ka je garin Shehu radiyallahu ko tsakanin almajiran Shehu, ko da yaran su ɗaya ba su wannan yaren, yaren Larabci suke yi, saboda Shehu shi kansa da almajiransa bai da wani yaren da yake magana da shi in ba Larabci ba. Har tafsiransa da dama da yaren Larabci yake yi, maganarsa, rubuce-rubucen shi gaba ɗaya ya bar, bai yadda ya rubuta ko harafi da wani yare ba na Larabci ba. Saboda haka ya ƙarfafa harshen Larabci, ya yaɗa shi a cikin almajiransa, wanda yake har makiya, ka san ana cewa wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, har makiya sun shidan cewa alfarman albarkacin wannan bawan Allah harshen Larabci ya a wannan nahiya ta Afirka ko ta yammacin Afirka. A manufan shi na huɗu radiyallahu anhu shine haɗa kai da ƙungiyoyin addinin Musulunci, yanda za a yi ma addinin Musulunci aiki, wanda yake cikin wannan haɗa kai da ƙungiyoyin addini ne ya kai ma Shehu ya zama watan da su aka taru shine mataimakin shugaba na farko, ko kace shine bakar fata na farko a cikin wanda suka taru suka sa tobalin farko na gina Rabitatul Alamin Islami, wannan World Muslim League din da kake ji. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu su suka taru suka assasa ta, shine mataimakin shugaba na farko a wannan World Muslim League din. Sannan in kana jin irin su Lughal Arabiyyati a Misra, kana jin irin Al-Majlisul A'la li Shu'un Islamiyyati, watan majalisan koli na lamuran addinin Musulunci da yake sassa Masar, Shehu radiyallahu anhu udu ne ta asisi a cikin wannan. Sannan ya sassa da kansa kungiyoyi da dama domin dai yaɗa addinin Musulunci. Manufan Shehu radiyallahu anhu na biyar shine watan yaƙa da toshe kafofin masu ƙoƙarin sun nasarantar ko yahudantar da mutanen ko mutanen duniya gaba ɗaya. To Shehu radiyallahu ya tsaya tsayin kaka, ya tsaya a watan ya yaƙi wannan abin da suke yi, ya yi aiki da yawa domin yaƙan wannan. Zaka je yana faɗi a cikin diwanin sa Afirkiya: la tartaji gaira Ahmadin rasulan hadan na'i hu wal aqariba. Watan wannan nahiyar tamu ta Afirka ba yadda da wani in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, wanda da wani manzo. Kuma Shehu radiyallahu ya yi aiki da yawa a cikin wannan, ba a sasa samun wani watan wanda zai daga Sandan shi nuna addinin Musulunci ba a zamanin da Shehu ke raye, face Shehu ne farkon wanda zai mayar mashi da martani har Shehu radiyallahu anhu ya koma zuwa ga Allah. Wannan abu ne da masoya da masu inkari sun yi shaida akan wannan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu manufan shi na ƙarshe ya ce shi ne ƙatatar da haɗin kan al'umman musulmi, ko 'yan uwantaka na musulunci, watan ƙara ƙarfafa zumuntaka da 'yan uwantaka na addinin Musulunci. Mun sani ba abin da ya haɗa mutumin Nigeria da Ghana da Senegal da Mali, ka tsallaka da America da Faransa da China. Mutane da yawa sun zo sun haɗu a cikin wannan 'yan uwantaka, wanda duk wanda ya san zumuntake wanda ke tsakanin masoyan Shehu Ibrahim da almajiransa ya san cewa babu shakka an sami wata 'yan uwantaka ta ban mamaki tsakanin waɗannan almajiran. Muna taƙaice, su ne manyan manufofin Shehu radiyallahu anhu.